Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta fara gudanar da bincike kan yadda na'urorin tsaronta suka gaza daƙile wasu rokoki biyar da ƙungiyar Hezbollah ta harba zuwa birnin Haifa. A jamhuriyar Nijar, hukumomin mulkin sojan ƙasar sun sanar da ƙayyade kuɗaɗe daidai wa daida da al'umma za su biya domin samun a binciki lafiyarsu a asibitocin ƙasar. Al'ummar garin Kanya da ke jihar Kebbin, Najeriya sun shiga halin jimami da fargaba sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai inda suka sace basaraken yankin da kuma wasu mutane tara.
Shi sarki an kwashe shi da shi da iyalin shi. Ɗayan gida kuma sun ɗauki mutum huɗu. Sai a garin Gwazawa suka ɗauki fasto na garin Gwazawa, sannan akwai wanda ake ce ma Ɗan Ladi, shine shugaban 'yan kai na Gwazawa, shi kuma sun sassare shi, yanzu haka yana asibitin garin Riba kwance.
To har yau dai a Najeriya, mutane da dama a karamar hukumar Langtang ta Kudu da ke jihar Filato sun rasa matsugunansu sakamakon mamakon ruwan sama da ya haifar da ambaliyar ruwa da ta mamaye sassan karamar hukumar.
Gidajen da suka rushe zai kai kaman 80. Akwai su, akwai amfanin gona da shinkafan da aka riga an girba ko an ajiye. To a takance yanzu gabaki ɗaya ruwa ya tafi da shinkafan gabaki ɗaya, an rasa.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma sauran rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, sai na fara karanto labaran duniya. Isra'ila ta fara gudanar da bukukuwa domin tunawa da waɗanda Hamas ta kashe ko ta garkuwa da su a yayin hare-haren da ta kai shekara guda da ta gabata. Shugaban ƙasa Isaac Herzog ne ke jagorantar wani taro da aka fara jim kaɗan bayan wayewar gari a wurin bikin kiɗe-kiɗe na Nova domin tunawa da lokacin da aka kai harin watanni 12 da suka wuce. A birnin Kudus, jama'a da dama ne suka fito kafin wayewar gari, wasu su suna riƙe da hotunan wasu daga cikin mutane 250 da aka garkuwa da su yayin hare-haren, inda suka buƙaci gwamnatin Firayim Minista Benjamin Netanyahu da ta tabbatar da an dawo waɗanda har yanzu suke ake riƙe da su gida. Rundunar sojin Isra'ila ta fara gudanar da bincike kan yadda na'urorin tsaronta suka gaza daƙile wasu rokoki biyar da ƙungiyar Hezbollah ta harba zuwa birnin Haifa a daren jiya Lahadi. Rokokin da sun fada ne kan wani gidan abinci da kuma wata babbar hanya inda mutane biyar suka jikkata. Tal Rosen ma'aikaci ne na agajin gaggawa a birnin Haifa.
I was at my home, which is like 500 meters from here. I heard a boom.
Ya ce ina zaune a gidana da bai da nisa sosai daga nan, sai na ji karar fashewa, na fita na ci karo da mutane huɗu da suka jikkata, sai na kira hukumomi da suka zo suka kai su asibiti. Hezbollah dai ta ce tana kai hari ne kan cibiyoyin sojin Isra'ila. China ta buƙaci ƙasarta da ke Pakistan, 'yan ƙasarta da ke Pakistan da su yi taka tsantsan game da tsaronsu bayan wani harin ta'addanci da aka kai kusa da filin jirgin saman Karachi inda wasu 'yan China biyu suka mutu. Ofishin jakadancin China ya buƙaci hukumomin Pakistan da su gudanar da cikakken bincike kan fashewar wani abu da ya lalata wasu motoci. Gulam Azhar Mahesar shine mataimakin sufeto janar na 'yan sandan yankin.
Investigation कर रहे हैं क्योंकि इस वक्त जो crime scene है वहाँ पे कुछ समझ नहीं
Ya ce muna bincike kuma ba za mu iya cikakken bayani kan lamarin ba a halin yanzu. Abubuwa da dama dai sun lalace sakamakon fashewar da ta auku. Wata ƙungiyar 'yan aware mai suna Balochistan Liberation Army ta fitar da wata sanarwa da ke cewa ta kai hari kan ayarin motocin injiniyoyi da masu zuba jari na ƙasar China. Da labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan takara masu ra'ayin mazan jiya sun lashe zaɓen ƙananan hukumomi a wasu manyan biranen ƙasar Brazil a wani lamari da ya yi wa siyasar Luiz Inacio Lula da Silva illa. Yanzu dai hankali ya zai karkata zuwa zagaye na biyu na zaɓen da za a yi a birni mafi girma na ƙasar, wato Sao Paulo, a ƙarshen wannan watan.
The current mayor of São Paulo, Ricardo Nunes, is supported by the right
Wakilin BBC ya ce magajin garin Sao Paulo na yanzu, Ricardo Nunes, mai samun goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Jair Bolsonaro, ya kasance a gaban ɗan takarar shugaba Lula, Guilherme Boulos, da tazarar da bata taka kara ta karya ba a zagaye na farko. Amma da yake babu wanda ya samu sama da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yanzu za su kara da juna a zagaye na biyu na zaɓen. Shugaba Biden na Amurka ya ba da umarnin tura ƙarin sojoji 500 zuwa jihar North Carolina domin taimakawa jihar murmurewa daga ɓarnar da guguwar Helene ta haddasa. Adadin sojojin da aka tura jihar yanzu ya kai 1,500. Gwamnatin Mr. Biden dai ta amince da kusan dala miliyan 140 domin bayar da agajin gaggawa yayin da ake hasashen cewa wata iska mai ƙarfi da ake wa laƙabi da Milton za ta sake afkawa yankin a cikin wannan makon.
To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda Hezbollah ta harba makaman roka birnin Haifa da ke arewacin Isra'ila, yayin da ƙasar ke addu'o'in cika shekara ɗaya da harin bazata da Hamas ta kai mata, harin da ya sanadiyar mutuwar mutum 1,200. Haka kuma ita Isra'ila ta sake kai hari wuraren da take cewa Hezbollah na ke suna nan a babban birnin Beirut da sauran wurare a ƙasar. To ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Yayin da shekara ta zagayo, Isra'ila ke taron addu'o'i da tunawa da wannan hari na bazata da Hamas ta shammace ta da shi, wanda ya sanadiyar kisan aƙalla mutum 1,200. Birnin Haifa da ke gabar teku a ƙasar ta Isra'ila ya gamu da ruwan makaman roka na Hezbollah, makaman da aka harba daga Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana bincike kan yadda aka yi har wasu biyar daga cikin waɗannan makaman roka suka keta garkuwarta ta sama suka isa cikin birnin. Makaman sun faɗa wani wajen cin abinci da wani gida, yayin da wani ya faɗi a titi, kuma gaba ɗaya sun raunata mutum biyar. Tal Rosen, wanda ma'aikacin agajin gaggawa ne na Isra'ila, na zaune a yankin da wani daga cikin makaman ya faɗa.
I was at my home, which is like 500 meters
Ya ce, "Ina gidana, wanda ke kamar tazarar mita 500 daga nan. Na ji ƙara, sai kuma na ji a rediyo cewa akwai wuri a nan magamar. Sai na tafi can kai tsaye. Da farko ba mu ga wani da rauni ba, sai kuma na ga gilashi da ya tarwatse a wannan ginin. Na shiga cikin ginin, sai na samu mutum huɗu da suka ji rauni. Ƙananan raunuka ne da kuma matsakaita. Sai na fita waje, na kira jami'an taimakon gaggawa masu kawo ɗauki na farko, su ɗauke su, sannan suka kai su asibiti."
Take him to hospital.
Hezbollah dai ta ce tana harin wuraren kayayyakin soji ne da makaman na roka da suke harbawa. Su ma kuma sojojin Isra'ila sun kai ƙarin hare-hare ta sama a yankunan kudancin Lebanon a daren da ya gabata zuwa safiyar nan. Wannan da yana kasancewa ne yayin da ake cika shekara ɗaya da harin da Hamas ɗin ta kai wa Isra'ila na bazata, inda aka gudanar da taron addu'o'i a biranen London da Paris da Berlin da Geneva a jiya da dare domin tunawa da waɗanda suka mutu a harin na Hamas. A birnin Tel Aviv na Isra'ila, abokai da dangin waɗanda aka kashe a wajen bikin rawa na Nova sun gudanar da taron addu'o'insu. A yau Litinin kuma hukumomin na Isra'ila na gudanar da taron addu'ar da tunawar a birnin Kudus, inda jama'a suka taru kafin gari ya waye, da dama suna riƙe da hotunan waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su, inda suka buƙaci Prime Minister Netanyahu ya tabbatar da ceto su. Shugaban ƙasar ta Isra'ila Isaac Herzog ya halarci taron addu'ar da aka fara jim kaɗan kafin wayewar safiyar na a Sderot, birnin Isra'ila mafi kusa da Gaza, domin tuna da daidai lokacin da aka kai harin wata 12 da ya wuce. Ma'aikatar lafiya da Hamas ke gudanarwa dai ta yi kiyasin cewa a hare-haren ramuwar gayya da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa tun wannan rana, ta kashe Falasɗinawa sama da 41,000 a zirin Gaza, kuma yawancinsu farar hula ne.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda rahotanni daga jihar Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar ke bayyana cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da mai ƙasa na garin Kanya da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Danko Wasagu tare da akalla wasu mutane tara. 'Yan bindigar dai sun kashe mutum ɗaya da kuma raunata wasu kimanin uku da yanzu haka suke asibiti. Wannan lamari da ya wakana ne a daren Asabar zuwa safiyar Lahadi. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Yankin na Danko Wasagu da ke cikin jihar Kebbi na makwabtaka ne da yankin jihar Zamfara a wani ɓangare. Wani mazaunin yankin da ya tabbatar da faruwar lamarin da kuma bai amince ba na faɗi sunan shi, ya mani ƙarin bayani.
To abun da ya faru yawan ƙarfe 1 na dare, barayi suka shigo cikin garin Kanya. To bayan sun shigo sun kama mutane da yawa, abin da muka lissafa mutum 10, har da sarki shi uban ƙasar Kanya Alhaji Isa Ɗaya. Shi sarki an kwashe shi da shi da iyalin shi. Ɗayan gida kuma gidan mai rahin gora sun ɗauki mutum huɗu. Akwai gidan Alhaji Almu kuma sun ɗauke shi sun ka kashe yaron shi. Sai a garin Gwazawa suka ɗauki fasto na garin Gwazawa, sannan akwai wanda ake ce ma Ɗan Ladi, shine shugaban 'yan sa kai na Gwazawa, shi kuma sun sassare shi, yanzu haka yana asibitin garin Riba kwance. Sun tafi da mutum 10, sun kashe mutum ɗaya, sannan mutum biyu sun sassare su suna kwance asibiti yanzu haka, mace da namiji.
Kamar zuwa yanzu an yi magana da su an ga waɗanda suka tai da wannan mutane?
A'a, ba a yi magana da su ba zuwa yanzu. A ba su tambayi komai ba, illa dai kawai sun farma gidajen mutane. Mai yiwuwa muna sa rai kila akwai suna da wani information, ba su tambayi komai ba, sun dai shiga cikin gidajen mutane inda suka zo ma suka shiga cikin gidajen mutane suka hidda mutane.
Wani hali jama'a suke ciki a wannan gari?
Mutane suna cikin hali na kidima gaba ɗaya ƙasar Kanya. Mutane suna cikin wani hali, babu wanda ya tafi gona, duk waɗanda a ƙauyukan kusa da Kanya duk sun na taru cikin garin Kanya ana jimami na abun da ya faru.
Daga ɓangaren hukumar 'yan sanda, SP Nafi'u Abubakar shine babban jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Kebbi.
Ya tabbatar min da afko wannan lamari.
Da misalin ƙarfe 3 za a ce na asuba, mun samu labarin cewa an shiga wannan gari na Kanya, inda 'yan bindigar daji suka kai farmaki a wannan gari. Za da shi DPO mai kula da wannan yanki ya garzaya je garin, sun riga sun gudu, dama sun tsallako ne daga jihar Zamfara. Mun samu kimanin mutum tara. Akwai shi uban ƙasar garin da ake cewa Alhaji Isa Ɗaya da wasu mutane guda takwas za a ce kenan. Mutum guda ya rasa ran shi a lokacin wannan hari da aka kawo, mutum uku kuma sun samu rauni, yanzu haka suna babban asibiti ke garin Riba suna karɓar magani.
Kamar wane yanayi al'umma wannan yanki suke ciki ganin wannan abu da ya faru?
Kusan za a ce hankali ya da tashi, kasancewar kwanakin baya mun san yadda yankin yake fama da hare-hare, amma alhamdulillahi a baya bayan nan an samu kwanciyar hankali sosai. Kusan za a ce shine na farko kusan watanni kusan 4 zuwa 5 haka. Amma da samun labarin, shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi tuni ya umarci area commander mai kula da wannan yanki da sauran jami'an tsaronmu na masu kwantar tarzoma, wato mobile counter terrorism unit, da sauran tactical teams da ke aiki a wannan wuri. Dama mun girke su iyaka da wannan jiha tamu ta Zamfara. Tuni suka garya suka je wurin, kuma alhamdulillahi yanzu haka komi ya daidaita, al'umma suna gudanar da ayyukansu kamar yadda aka saba.
A wannan yanki dai jama'a da dama na cewa an shafe ɗan lokaci mai tsawo rabonsu da irin wannan lamari ya faru, ganin cewa ana ɗaukar matakan tsaro yadda suka dace. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har ila yau dai muna Najeriya, inda mamakon ruwan sama da aka shafe kwanaki 2 ana yin sa a ƙaramar hukumar Langtang ta Kudu da ke jihar Filato ya haifar da ambaliyar ruwa da ta yi sanadiyar raba mutane masu yawa da matsugunansu. Wasu daga cikin mazauna yankunan da ambaliyar ta fi kamari sun ce sun yi asarar ɗumbin dukiya da kayan amfanin gonar da suka girbe. Sai dai sun ce ba a sami asarar rayuka ko jikkata ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin mazauna birnin na Sabon Gida da ke yankin ƙaramar hukumar Langtang ta Kudu a jihar Filato da ambaliyar ruwan ta shafa sun yi shaida min cewa mamakon ruwan sama da aka fara tun a ranar Juma'a zuwa Lahadin ƙarshen makon nan ne ya haifar musu da asarar dukiyoyi da kuma rushewar gidaje masu yawa. Sai dai sun ce ba a samu asarar rayuka ba, sai dai mutane da yawa na cikin damuwa sakamakon rashin samun gurin da za su fake, yayin da wasu suka tare a gidajen 'yan uwa da abokan arziki. Ga dai abin da wasu daga cikinsu suka shaida min.
Mutane da gidajensu da ayyukansu gabaki ɗaya an rasa. Gidajen da ya kai suka rushe zai kai kaman 80. Akwai su amfanin gona da shinkafan da aka riga an girba ko an ajiye, gabaki ɗaya ruwa ya tafi da shinkafan.
To akwai mutane da ruwan ya tafi da su?
Ba wani mutanen da ruwa ya tafi da su, amma dabbobi gabaki ɗaya mutanen nan suka rasa.
Ni ma ruwan ya rushe min gida ƙwarai kuwa. Mu takwas ne a gidana, ko ɗaki da bai rage ba. Duk iyakacin gwargwadon da za a iya yi don mu same tallafi daga wurin gwamnati shine fatanmu.
Sunday Abdu shine shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar ta Filato. Ya ce suna da masaniyar faruwar lamarin, sai dai suna tattara bayanai.
Mun sami labarin abin da ya faru. Mun sa ma'aikata domin su je wurin su duba abin da ya wukana, wani irin matsala aka samu a wurin, kafin mu san irin daukin da za mu kai.
Ruwan sama mai yawa da ake samu a yankunan Najeriya ya sa an samu ambaliya a sassa da dama na ƙasar, lamarin da ya haifar da katsewar hanyoyin sufuri sanadiyar ɓallewar gadoji. Wannan dai na zuwa ne bayan da hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya, wato NEMA, ta ce kimanin jihohi 29 ne dai ambaliyar ruwan ta shafa a ƙasar, yayin da kuma ambaliyar ta shafi mutum fiye da miliyan 1 tare da raba mutum 625,239 da matsugunansu, yayin da mutum 259 suka rasa ransu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko cikin shirin da kun ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta fara gudanar da bincike kan yadda na'urorin tsaronta suka gaza daƙile wasu rokoki biyar da ƙungiyar Hezbollah ta harba zuwa birnin Haifa a daren jiya Lahadi. To shekara guda kenan dai tun bayan da mayaƙan Hamas suka kai wa Isra'ila hari kusa da kan iyaka da Gaza.
Harin da ya sanadin mutuwar mutane 1,200, ciki har da ɗaliban Tanzania biyu masu samun horo kan aikin gona, Clemens Mtenga da Joshua Mollel. Abokinsu Ezekiel Kitiku ya tsallake rijiya da baya. Wakilin BBC Alfred Lasteck ya je arewacin Tanzania kuma ya tattauna da dangin Clemens da Ezekiel da kuma abokinsu da ya samu tsira da ransa.
Kilimanjaro da ke arewacin Tanzania, 'yan uwa sun taru don bikin tunawa da cikar shekara ta farko da wani daga cikinsu da suke ƙauna ya haɗu da ajalinsa a wata uwa duniya daban. Clemens Tenga mai shekaru 22 na ɗaya daga cikin mutane 1,200 da aka kashe a harin da Hamas ta kai Isra'ila a bara. Tafiya ce da ba mai nisa ba daga gidan Tenga. Dangin Clemens sun kewaye kabarin ɗansu da abokinsu. Suna ajiye furanni, suna kunna kendir don girmama shi da tunawa da shi.
Yani tunamiss kitu kikubwa sana kwake. Alikuwa ni mdogo lakini
Mun rasa wani abu mai muhimmanci game da shi. Ya kasance matashi, amma mutum ne mai hikima da azama.
‘Yar uwar Clemens, Nima, cikin damuwa ta ɗan lanƙwasa hannayenta yayin da ta tuna da ɗan uwanta.
Ndoto zake alikuwa kujiendeleza, angetamani kwenda nchi nyingine kuendelea ku.
Burinsa shine ya ƙaro ilimi, kuma yana so ya tafi wata ƙasa don ci gaba da bunƙasa basirarsa. Ya yi mafarkin mallakar manyan gonaki kuma ya yi mafarkin buɗe gidan marayu. Yana da tsare-tsare masu yawa, ya rubuta su duka a cikin ɗan kundinsa.
Na ndoto ya kufungua orphanage.
Clemens ya kasance yana aiki a matsayin mai karɓar horon sanin makamar aiki a wata gona a Kibbutz a kudancin Isra'ila. A ranar 7 ga watan Oktoba, mayaƙan Hamas suka kutsa cikin shingen tsaron Isra'ila da ke kan iyaka da Gaza, inda suka kashe ɗaruruwan fararen hula, ciki har da Clemens.
Iliniumiza kwa sababu mtu ambaye ulikuwa unaishi naye.
Abu ne mai ciwo domin abokina ne da nake zaune da shi.
Ezekiel Kitiku abokin Clemens ne, dukansu sun kasance suna aiki a gona a Kibbutz, kuma sun zauna a gida ɗaya tare a can.
Kwa siku ya tarehe 6 mimi na Clemens tulikuwa kila jioni tulikuwa tunafanya mazoezi, tuna
A ranar 6 ga watan Oktoba a kowane yammaci, za mu hau kekuna, mu je ɗakin motsa jiki, kuma mu dawo gida tare. Wannan ita ce ranar ƙarshe da na zauna tare da Clemens, domin a washegari na tashi da ƙarfe 1 na safe domin zuwa gona kamar yadda na saba.
Kala chakula ambavyo ilikuwa ratiba yangu.
Clemens ba shine kawai ɗan ƙasar Tanzania da ya rasa ransa a kisan kiyashin ba. Joshua Mollel ɗan shekara 22 kuma ya yi aiki a gona ɗaya da Ezekiel, kuma an kashe shi a ranar. Ba a dawo da gawarsa gida ba.
Iliniumiza kwa sababu mtu ambaye ulikuwa unaishi naye.
Na ji ba daɗi, na faɗa cikin damuwa, na rasa abokaina biyu.
Iliniumiza kwa sababu mtu ambaye ulikuwa unaishi naye.
Hankalina baya tare da ni, na rikice.
Tunafanya mazoezi, tuna
Lokacin da na samu labarin cewa an kashe su, na fara sake-sake a zuciyata, idan ina can fa, me zai faru? Wannan mutuwa ta daɗe tana cutar da ni.
Kowace shekara ɗaruruwan ɗaliban Afirka daga Tanzania da Uganda da Kenya suna shiga cikin shirye-shiryen samun horo kan aikin gona a ƙasashen waje. An dakatar da wasu daga cikin shirye-shiryen horarwa tun ranar 7 ga watan Oktoba. Duk da haka, an ba da rahoton cewa wasu 'yan ƙasashen waje da dama na ci gaba da aiki a gonakin da ke kusa da iyakar Gaza, duk da ƙaruwar tashe-tashen hankula.
A gaida Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Alfred Lasteck. Yanzu kuma sai mu nufi jamhuriyar Nijar, inda hukumar mulkin sojin ƙasar suka ƙayyade kuɗi daidai kima da kowa zai biya cikin sauƙi domin samun a binciki lafiyarsa a asibitocin da ke faɗin ƙasar. Gwamnatin dai ta rage kuɗi ne da kashi 50 cikin 100, kuma hakan ya biyo bayan koke ne na shekara da shekaru da 'yan ƙasar ta Nijar suka shafe suna yi game da tsadan kuɗin magani a faɗin ƙasar. To ko ana iya cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu a yanzu haka game da wannan sabon tsari? Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ɗaya daga cikin matakan da gwamnatin sojoji masu mulki a ƙasar jamhuriyar Nijar ta ɗauka da kuma 'yan ƙasa suka yaba sun haɗa da matakin rage kuɗin magani a asibitocin gwamnatin ƙasar da kashi 50 cikin 100. Matakin da ya fara aiki a faɗin ƙasar tun ranar 1 ga watan Satumba wannan shekara. Zuwa yanzu ko 'yan ƙasar ke kallon wannan tsari? Ibro Kane, wani ƙwararre ta ɓangaren kiwon lafiya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, na cewa.
Lalle abun alfahari ne gare mu duka 'yan ƙasa a ce an rage wannan kuɗaɗe in kana tunani ai kuwa a wani lokaci. Abin da ake nuhi da wannan, sabida ana so a ba da dama ga ɗan ƙasa kowane ya kasance ya samu yana zuwa likita in bai da lahiya ko mai ɗan ƙaramin ƙarfi ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, ana son ya kasance da duka 'yan ƙasa sun ji daɗi sabida wannan abu da aka yi, saboda ya ba su dama da ba sai sun yi wani dogon kashe-kashe ko sun yi wani dogon fatali zuwa su karya kayansu ko wani arziki nasu don zuwa gidajen likita.
To ko zuwa yanzu wannan tsari ya bi hanya gadan-gadan kamar yadda ta dace? Sai Ibro Kane ya ce.
To, abu ne wanda wannan kasan ɗan adam yana da unhwani tunda abu rubuce shike a bi sau da ƙafa abin da ke wanzuwa a can, tunda kowane mizani ka ɗauka na matsayin likita ko gidan likita, akwai waɗanda ke zuwa su yi larwai, su yi nazari ga abin da kana. Kuma ga abin da ni gani, su duka likitocin suna yi, lalle sun gamsu kuma suna biya sau da ƙafa ga wanda ni gani kuma da wanda ni ji, don su riƙa kulawa kuma su riƙa biyar ƙa'ida ta wannan ragin da an kai na kuɗi, tunda daɗin kowa ne.
To sai dai wani hamzari ba gudu ba, wasu mazauna yankunan ƙasar kamar malaman makarantun boko da ke da 'yar tazara da birane na kokawa da rashin magani a asibitin na gwamnati, kamar yadda Malama Fatima Zanaidu Sule da ta kai 'ya'yanta biyu asibiti sanadiyar masassarar cizon sauro ke cewa.
Game da maganin da ake cewa ana kai yara ana biyan 50% na kuɗin magani. Haka ne, ana zuwa ana biyan kuɗin magani 50%, amma ba maganin, ba maganin. Likitocin ganin laihinsu ne kawai ake yi. A ce ana biyan kuɗi kalilan kun ba a mutane magani irin yadda ya kamata. Ba maganin. In aka ta yi sai dai a buga ma mutum ordonance ya ta ya sayi magani, shine gaskiyar magana. Amma dai sunan dai suna dai an ce dai 50% ne, amma dai ina ji ba ka maganin ba, ba sani ba ko maganin yana tahe ne koko. Likita in ka je da ɗanka sai dai a maka ordonance ka tai ka sai magani ka kawo amma yaronka.
Bugu da ƙari, gwamnatin ta shimfiɗa wani tsari ga yara masu shekaru ƙasa da 5 da a ba su magani kyauta idan aka kai su a asibiti. To sai dai ganin cewa ana kokawa da rashin maganin a asibiti, sai dai a bayar da takardar so maganin. Ko ina aka kwana game da wannan tsari? Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar sai mu je ga batun siyasa a makwabciyar ta Najeriya, inda rikicin siyasar da ya baibaye jam'iyyar PDP a jihar Rivers na ci gaba da ruruwa bayan zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar a ƙarshen makon nan. Jiya Lahadi ne dai gwamna Siminalayi Fubara ya jagoranci rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi 23 da aka zaɓa. 22 daga cikinsu mukarraban gwamnan ne da suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP suka koma jam'iyyar APP dab da zaɓen, kuma suka samu nasara a cikinta. Ga Imam Saleh da rahoton da ya haɗa mana.
Tun kafin zaɓen ne dai aka yi ta bayyana shi a matsayin wani yunkuri da gwamna Siminalayi Fubara ke yi na ƙwace jagorancin siyasar jihar daga hannun tsohon mai gidansa Nyesom Wike, wanda ya lashe takobin yi wa ritaya irin ta siyasa. Sakamakon zaɓen dai ya nuna cewa jam'iyyar APP da gwamnan ya goya wa baya ta lashe ƙananan hukumomi 22 cikin 23 na jihar, kuma har ma gwamnan ya rantsar da sabbin ciyamomin jiya Lahadi, kwana guda bayan sanar da sakamakon zaɓen. Wani abu da 'yan hamayya a jihar ke cewa ya yi hakan ne don gudun kada yau Litinin da kotuna za su dawo a samo wata oda da za ta hana rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomin. Malam Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP a Najeriya da wasu ke ganin ɗaya daga cikin 'ya'yanta, Gwamna Fubara, ya yi mata zagon ƙasa.
Ba mu ji daɗin wannan al'amari ba, kuma mun yi gudun hakan ya faru. Shi yasa kaga muke ta taka tsantsan duk inda aka fito, kuma ita jam'iyya ba za ta so ko ƙaramar hukuma guda kai ko gunduma guda ta rasa a siyasance ba. Ke son mu zauna da gwamnan ko wakilansa mu ji meye matsayinsa a yanzu a jam'iyyance. Tunda bai riga ya fito ya ce shi ba ɗan jam'iyya ba ne, in ana tare da gwamnan walillahi alhamdu, in ba a tare da shi ma jam'iyya za ta fito da matsayinta ba tare da daɗewa ba.
Dr. Abubakar Kari masanin siyasa ne a Najeriya da ke bibiyar yadda siyasar jihar ta Rivers ke garawa.
Wike ya duk wani abin da zai iya yi ya ma tabbatar da cewa wannan zaɓe bai yiwu ba. Akwai zargin ya amfani da waɗansu hukumomin gwamnati Har ma da 'yan sanda. To amma daga ƙarshe wannan zaɓen ya yiwu, kuma abun mamaki an ga mutane da dama sun fito a cikin wannan zaɓe. To abin da wannan yake nuna shine cewa sannu a hankali ta goma shi da kuma ƙarfin Wike yana gushewa a jihar Rivers. Cikin kankanin lokaci mukarraban Fubara suka canza sheka daga jam'iyyarsu ta PDP suka koma wata kankanuwar jam'iyya wadda ma ba a jin ɗuriyarta, wa ita Action People's Party, APP, kuma suka kai labari.
A cewar masanin, da wuya Wike ya iya kai labari, duba da yadda kafatanin faratan susa a jam'iyyar ta PDP ke marawa Fubara baya, don haka mai laya ya kiyayi mai zamani.
Har da shugabannin al'umma da sarakuna da ma shugabannin jam'iyyarsa ta PDP a ƙasa. Ko a wurin rantsar da sabbin ciyamomin an ga shugaban ƙungiyar gwamnoni PDP na ƙasa, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Sa'an nan kuma akwai 'yan majalisar dattijai da majalisar wakilai da dama, har ma da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, duka sun fito suna goyon bayan Fubara. Duk wani wanda yake da jikakkiya da Wike ya mara wa Fubara baya. Dukkan mashahuran 'yan jihar, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya Secondus, tsohon gwamnan jihar Rivers Amaechi, akai hatta tsohon shugaban ƙasa Jonathan, a kaikaici duka kamar suna goyon bayan abin da gwamna ya yi ne.
Wannan karan battar siyasar da ake samu a jam'iyyar PDP jihar Rivers dai a iya cewa ya zame wa jam'iyyar da ke zaman babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya tamkar tsinkewar carbi. Maimakon a kamo bakin zarensa, kullum ƙara ruruwa yake yi. Wani abu da masana ke ganin cewa idan har jam'iyyar ba ta yi da gaske ba, to fa wankin hula na iya kai ta dare. Duba da cewa kamar yadda 'yan magana kan ce, ba a fafe gura ranar tafiya. Gashi kuma 2027 na ci gaba da karatowa. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
A jiya aka tashi ɓaci a wasa tsakanin Aston Villa da Manchester United a Villa Park karawar mako na bakwai a Premier League. Villa ta buga wasan da ƙwarin gwiwa bayan cin Bayern Munich ɗaya mai ban haushi a makon jiya Champions League. Ita kuwa United ta je ta tashi 3-3 a gidan Porto a karawar da aka baiwa kyaftin Bruno Fernandes jan kati a Portugal. Sai dai United na fuskantar ƙalubale wadda aka doke karo uku daga waɗanda ta buga babbar gasar ta ta Ingila kakan nan. Kocin United Erik ten Hag ya ce gabaki ɗayan ƙungiyar ta mayar da hankali kan yadda za su koma kan ganiya.
I'm not thinking about such issues because
Bana tunanin waɗannan batutuwan domin ba abin tattaunawa ba ne, illa dai muna bin hanyar da ta dace don kamo bakin zaren. Ita kuwa Chelsea 1-1 ta tashi a jiya Stamford Bridge da Nottingham Forest. Da yawa an sa ran Chelsea ce za ta ci wasan ya zama ta yi nasara huɗu a jere a Premier League. To sai dai lissafi ne ya karye mata inda suka raba maki a tsakaninsu. Chelsea ƙarƙashin sabon coach Enzo Maresca ta ɗauki 'yan wasa da yawa a fatan da take a dama da ita kakan nan. Maresca ya ce ya gamsu da rawar da Chelsea ke taka, amma yana buƙatar 'yan wasa su ƙara sa ƙwazo.
I think the last 3, 4 games, I don't know.
Ina jin wasa uku zuwa huɗu baya da ya haɗa da na Baro da Brighton da game ko na West Ham, kowa ya ga aniyar mu. Illa dai za mu ci gaba da sa ƙwazo. Da ya wasan mako na bakwai da aka buga a jiya Premier League, Brighton ce ta yi nasara kan Tottenham da cin 3-2. Tun farko Tottenham ta yi fatan nasara ta shida a jere a dukkan karawa, amma sai ta ci karo da cikas duk da fara zira biyu a raga. Barcelona ta ci gaba da zama ta ɗaya akan teburin La Liga bayan da ta je ta caskar da Deportivo Alaves 3-0 a wasan mako na tara. Robert Lewandowski ne ya ci ukun rigis. Kano Pillars ta doke Sunshine Stars 2-0 a gasar Premier ta Najeriya da suka kara a jiya a Katsina. Tsohon wasan Super Eagles Ahmed Musa ne ya zira su a raga kafin huɗu da kuma a zagaye na biyu. Tuni dai Kano Pillars ta sanar da ɗaukar Ahmed Musa da Shehu Abdullahi daga cikin waɗanda za su buga mata kakar bana.
To a gaida Muhammad Abdu da labaran wasanni. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labaran wasannin. To kar a manta dai za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa da suka hada da babban labarinmu da ke cewa sabon labarin yadda mayaƙan Hamas suka shafe sa'a 6 suna kai hari a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Akwai labaran wasanni da ke cewa Madrid za ta sayi Alexander Arnold, City kuma za ta yi cefane a Janairu, United na son Xavi. Akwai labarin yadda Ijaw ke tsunduma jarirai a kogi bayan haihuwarsu. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, sai kuma Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.